أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maganar saurin kawowa, an yi tambaya, an yi tambaya, tambayan suna da yawa, hanyoyi suna kuma da yawa. In dai na ce muku ba sanyi, ba basir, ba diabetes, in dai magana ce ta saurin kawowa ga ɗa namiji da kuma ƙarancin mani, wanda mani ɗin shi ya tsinke bai da kauri, to ga hanyar da na taɓa baku, ita ce zan ƙara maimaitawa akan tambayoyin da suka gabata akan wannan matsala. A sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwa da addini, musamman da lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Kar a manta, masu neman mu domin ƙarin bayani akan abubuwan da muke bayarwa za su kira mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 da yamma na kowace rana. Sannan kuma ga wanda suke buƙatar magani wanda mu muka haɗa muke mu za mu saida, to za su tuntuɓe mu ta text message ko kuma su kira mu a wannan lokutan da muka yi bayani. Allah ya datar da mu. Dan uwana, ka kasa kunne ka ji sosai. Ko shekara ka 75 ne ko 80, za ka iya yin wannan haɗin kuma ba zai cutar da kai ba. Insha Allah ba maganar cutarwa, kuma zai zamanto garkuwa ga jikinka da ƙwarin gaɓoɓi. Kazalika sannan kuma zai ƙara maka wato nishaɗi wajen saduwa. Abu ne mai sauƙi ƙwaya ɗaya tak. Na faɗe shi wajen wata 6 da suka wuce, kuma ana tan tambayoyi a kai, shi yasa zan sabunta shi kuma in faɗa muku. Wani abu ne wannan? Ɗan itaciya mai albarka. Ɗan itaciya mai albarka, wanda wannan ɗan itaciya an yi ittifaki sinadarai da abubuwa da ke cikinsa Allah kaɗai ya sani, Allah kaɗai ya ban kansa sani. Wani ɗan itaciya ne wannan? Shine ɗan itaciyar dabino. Itaciyar dabino, 'ya'yan dabino. Ba ƙarin bayani akan dabino. Kowa ya san menene dabino, kuma ya san asalin shi, ya san kuma yadda yake. Illa iyaka, dabinon nan za ka samo mai kyau wanda ba shi da tsutsa, ba shi da abubuwa a cikin shi. Za ka ɗibi ƙwara 20, dabino ƙwara 20. Idan ka ɗebe su, za ka ɓare su, za ka cire ƙwallayen da ke cikinsu. Idan ka cire ƙwallayen da ke cikinsu, sai a ɗan samu ruwa a ɗan girgije shi saboda ƙura. Sai a ɗebo ruwa kofi guda, kofi ɗaya. Ina da kofi a nan wanda nake nuna muku, babban kofi, glass cup. Yawwa, idan aka zuba ruwa a cikin glass cup, sai a ɗauko wa'annan dabino sai a juye a cikin wannan kofi, sai a bar shi ya kwana. Misali, za ka zuba shi bayan sallar isha'i, sai ka bar shi ya kwana. Idan ya kwana, da safe kafin ka ci abinci, kafin kai breakfast, sai ka tsama wannan dabino gaba ɗaya, sai ka cinye wannan ruwa, sai ka shanye. Kai kwana 30, kwana 30, one month kana wannan. To idan kaga ka yi wannan, ya zamanto baka daɗewa kana jima'i da iyalinka, kuma maniyinka bai yi kauri ba duk tsinkewarsa, to ka tuntuɓi likita, ka je ka nemi magani. Tabbas ya tabbata kana da cututtukan da muke bayani a kai, abin da ya shafi sanyi, abin da ya shafi basir, abin da ya shafi diabetes da sauransu. Amma in dai baka da wa'annan laluran, kai ko kana da su, insha Allahu rabi sai ya ƙara maka ƙarfi da ƙwazo. Illa iyaka, gwada yau, ka fara daga yau, ka gwada ka ga ikon Allah. Wannan mujarrabin ne, an gwada, an gwada, an gwada, abu mai sauƙi. To Allah shi datar da mu. Idan ka gwada ka ga yayi, sai kai ma ka sanar da wani. Kar a manta da wannan channel. Ku taimaki wannan channel ya zamanto ya haɓaka, ya bunƙasa a cikin wannan al'umma tamu, domin ɗan abubuwan da muke tsinta na ƙaruwa da kuma gyaran jikinmu. Kar a manta da subscribe da sharing ɗin bidiyo da comment da liking da danna ƙararrawa. Ina muku fatan alkhairi, sai kuma mun haɗa wani makon. Ma'assalam.